Koyaushe girmamarsu da buwayarsu cikin abu biyu ne, cikin al'inƙitsa'u ilallahi tabaraka wa ta'ala, yankuwa daga kowace alaƙa sai zuwa ga Allah, wa tawakkuli alaihi, da dogaro gare shi. A lokacin da wani Allah, ko in ce wani arifi, yake ganin girman shi da darajar shi shine saduwar shi da wani Allah. Misali, yau idan Allah ya sa kana da alaƙa da wasu manyan mutane a ƙasa, kana da alaƙa da shugaban ƙasa ne, ƙila wani babban minista ne, ƙila wani babban jami'in tsaro, ƙila wani babban basarake, sai ka riƙa jin kanka kai ma wani azizi ne, kai ma wani mabuwayi ne, kai ma wani mai daraja ne. An sha makance ka da hijabin abin halitta. Shi salihin bawan Allah, waliyi arifi, lokacin da yake yanke alaƙa shi da duk wani wanda ake gani mai daraja, ya haɗa alaƙar shi da Allah, shine girman shi kawai. Ba wane yana tare da ni ba, ba wane yana sona ba, ba wane yana min hidima ba, a'a, Allah yana tare da ni, to shine girman. Sannan idan wani abu ya taso, ba in kai koke na zuwa ga wane da wane ba, a'a, in kai koke na zuwa ga Allah, su shine girman su. In ka lura, fashattana ma baina thara wa thurayya, tsakanin su da mu da nisa, bambancin da nisa. Ta ya za mu gane haka? Ta lokacin da mu koyaushe, kamar yadda na faɗa, na ta'azzazu bil khalq, kullum muna ganin girman mu da buwayar mu shine wane ne wane babba da yake tare da mu. To su kuma ba haka suke ba. Lokacin da suka yanke kowa suka nufi Allah Tabaraka wa ta'ala, suka daina kai kokensu ga kowa sai Allah, shine girman su. Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Shin yanzu a abin halitta akwai wani wanda kake gani raƙuwa da shi shine girman ka? Ashe kana neman girma a wurin wani ne? Ai in girma kake nema a wurin Allah ne kawai. To shi sanya su wa bil inqita'i ilaihi wa tawakkul alaihi yata'azzazun, ai yata'azzazuna, suna girmama, suna buwaya ne ta hanyar yanke alaƙa da kowa su sada alaƙa su da Allah, ta hanyar ƙin kai kokensu da kowa, ta hanyar ƙin dogaransu da kowa su dogara ga Allah. Wannan shine alamar salihan bayan Allah, waliyai, masana Allah. Sai ce lahijina bi sadiqi qawlihi qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Suna masu lizamta da faɗin Allah, wanda wannan zancen na Allah shine gaskiyar zance. Duk wani zance da ba wannan ba biye biye ne kawai kake yi. Wani zance ne na Allah wanda suka lizamta ko yaushe shine akan harshen su da cikin halayen su, shine fi maqalihim wa halihim. Menene wannan abun? Shine faɗin Allah qulillah. Anan qulillahu mawjudun. Ka faɗi cewa to aini ba wata samuwa ma da nake gani sai Allah kawai. Dan haka yau subhanallah, wanda ya kai haka yana ganin kawai ba wata samuwa sai ta Allah. Mafi girman abin da yake isuwa gare shi shine idan ya ga wani amfani daga kowaye, iya abin da zai kalla shine wannan wanan ba shi ya amfanar da ni ba. Allah shine annafi'u, annafi'ul haqiqi shine Allah. Dan haka wannan wanan daman wato a nan ne suke kaiwa matsayin da suke cewa muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam, kamar da ya zo a cikin diwanin Shehu radiyallahu anhu ko ya ce muradi muradul haqqi fal abdu kal qalam. Yace ni a matsayina na bawa ba ni da muradi, muradi na shine muradin Allah, domin shi bawa kamar alƙalami yake. Bari mu misali a gane. Idan na ɗauki alƙalami sai na rubuta wani abu da alƙalamin akan takarda, ni da alƙalamin waye rubutu? Eh, to a wurin mahajubi zai ga alƙalamin ne saboda sawun shi ya gani akan takarda. Amma a wurin arifi ya san alƙalamin nan ba ya da muradi.
Kawai an isar da muradi na ne, na isar da muradi na ne ta kan alƙalamin. To a wurin arifi duk abin da ya biyo ya faru daga wani bawa, to suna kallo inna Allaha yaf'alu alaihi la bihi. Mu kula da kyau. Inna Allaha huwal fa'ilu ala hadha al-fa'il al-majazi, al-fa'ilu alaihi la bihi. Misali, Shi Abdullahi Gwandu, Shi Abdullahi ibn Fodiyo ya faɗa cikin littafin shi, yana magana akan muƙami na sanin Allah. Sai ce dole ka yi imani Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake yin komai, su bayi wasila ne. Sai buga misali ya ce wa anta ataqida anna Allah yaqta'u ala sikini la bisikini, wa anna Allah yuhriqu ala nari la bin nari, wa anna Allah yushbi'u ala ta'ami la bi ta'ami. Misali, Allah idan sai ce ka ɗauki misalin wuƙa, ka ɗau wuƙa ka yanka, zahiri zaka ga wuƙa ta yanka. Sai ce amma itiqadin arifi Allah ne ya yankan akan wuƙar ba da wuƙar ba. In ka lura ma'anan shi alaihi labihi, in aka ce da wuƙar, ashe ita ma tana da wani aiki nata, sai aka haɗa da aikinta da na Allah, sai aka tada aiki ɗaya. Wannan auren arifi shirka ne. Amma ya ɗa'u ala sikini la bisikini, a zahiri kaga wukar sai ta yanka, amma wukar ba ta da tasiri. Allah shine mai tasirin da ya yankan ba wukar ba, kuma yayi yanka da tasirin shi ne ba da tasirin wuka ba. Qata ala sikini la bisikini, duk waɗannan halittun an sanya su su zama hijabai ne dukkaninsu. Shi ya sanya a Shehu radiyallahu anhu ke cewa fa za anka naqtal ghaini fal ainu zahirun. Ainu in kai mata ɗigo ta koma ghainu. To shi kuma inda zaka ɗauki fassarar su kawai a larabci, ainu abin da yake a ainihi, gainu kuma abin da yake kamar rufi. Innahu la yughanu ala qalbi. Dan haka wannan digon hijabun nan shi ya lulluɓe ainu, sai ta da ta daga ainu sai mai da ita gainu, amma ganewa ne baka da fa naqtuka ainal aini abdalakal gaina. Da ka ɗauki ainu kayi mata ɗigo ka sanya mata hijabai, to sai kaga gainu. To dan haka su arifai abin da suke kallo komai da kake gani la ta'asira lil kainat. Da haka idan wani ya amfanar da kai, sun san Allah ne yayi amfanar da kai, dan shine annafi'ul haqiqi. In ma cuta ka gani daga wani, to kawai shi dai wannan wani ba shine a haƙiƙa yi ba, dan abdaru kuma shine Allah. Kenan imaninka zai zauna lokacin da kaga wani yayi maka wata ni'ima, to sai ka koma abin da Shehu Radiyallahu faɗa cikin Ruhul Adab, la tafrahan bi ni'matin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta, wafrah biman an'ama. Dan haka duk lokacin da wani yayi maka, ba za ka yi maili zuwa ga wani abin halitta ba, saboda ya baka yau sai ka kama godalo zuwa gare shi har ta zama kuma yanzu zaka iya mai da'a har ka saba wa Allah dan gudun gobe kar ya hana ka. Wannan aikin hijabi. Amma a wurin arifi, ai da ya baka ma Allah ne ya sanya shi ya baka. Kuma wallahi ko yayi niyyar hana ka gobe, in Allah ya nufin zai baka, wallahi sai ya baka.
Amin Shehu.
Da haka ashe a nan sai dai ka mu'amalance shi a bisa ka'idar hadisin manzo Allah, la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Duk wanda bai gode wa mutane akan ni'ima, wannan bai gode wa Allah ba. Har yanzu dai akwai wani abu bai gode wa Allah ba. Shi gode wanda kake mutane a wajen arifi, ko kai ya gode wa shi, Allah ya gode wa. Wurin mahajubi ne sai ke gani wannan hadisin yana nufin wani abu daban-daban ne, amma a wurin arifi eh to dama akwai wani da zaka godewa ne? Ai ba wani samamme ma a hakika. Shine ma'anan qulillah, ka faɗa ka ce Allah shi kaɗai ne samamme. Dan haka duk abin da na gani daga Allah ne, ni imani na kenan, ba wani abu. Shi yasa har yanzu wannan abin da kake ji ana cewa a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da kake ji ana ta jayayya, duk abin da yake kawo jayayyar Ai bana neman taimakon wani Allah sai shi mai faɗan mahjubi ne, shi yasa ma har ya isa ga zuwa zai iya rarrabe wani abu. Yanzu a al-Imam al-Harawi da ya kalli iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya fahimci a wannan tsakanin akwai tafiya mai nisa ga arifi. Daga tsakanin iyyaka na'budu zuwa iyyaka nasta'in dogon dawa ne da yana buƙatar matattakala ko matafiya zango zango zango. Abin da yasa na fara da wannan, na yi wannan maganar, magana ce ta sufanci, magana ce ta ma'arifa, magana ce ta ka isu zuwa ga haƙiƙar ka gane ma iyyaka ɗin, ka gane na abudin, ka gane iyyaka ɗin, ka gane nasta'inu ɗin. To ɗaya daga cikin manyan malamai almajiran Ibn Taymiyyah sai ya ɗauki wancan littafin na sufanci tsantsa sai mai sharhi. Duka ɗan littafin shi Manazil Sa'irin ɗin ba na zato ya kai shafi 20, inda za ka tattare shi ma kamar rubutu kyakkyawa, wato kamar rubutu da tsantsan da aka saba, ba zai ma kai shafi 20 da irin wannan takardar ba. Amma Ibn al-Qayyim sai da ya masa wajen mujalladi 4 akan sharhin wannan. To wallahi ko su wahabiyawan da sun tsaya sun kyautace karatun Madarijus Salikin ɗin wannan, to da wannan hayaniyar duk da ba a yi ta ba. Dan haka a wurin arifi daman shi da kake ta wani maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai ne kake tsaya ma kana ta wani rarrabe rarrabe, shi dai ya san ba wani mai yi sai Allah, dan haka baya buƙatar komai wurin kowa sai Allah. Shine qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Waɗanda su ko ba su gano haka ba, wallahi duk abin da suka nufa wasa ne, dan haka bar su cikin wasannin su kawai. A matsayinka na arifi kai ka tafi, kai dai ka san qulillah, ka ce Allah Allah, thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, ai Allahu mawjud, duk wata samuwa ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Wanda bai gane haka ba, wallahi duk abin da ya kama wasa ne. Dan haka kai da kake da yaƙini akan wannan, ka ƙyale waɗancan da suke kutsawa cikin ababen da suka riƙa na wasanni, kai kar ka yi wasa tare da su. Fa innaka karrarta alayya su'ala fi majmu'in yatadammanu at-ta'rif bi qadri al-Mustafa alayhi salatu wassalam wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikram wa ma hukmu man lam yuwaffi wajib azim dhalika al-qadari aw qassara fi haqqi mansibihi al-jalil qulamata az-zufr. Yace fa innaka, ya kai wanda kai mun tambaya, ni dai har yanzu ban san sunan wanda ya tambayan nan ba, ko da yake ni ba karatu ne da yawa ba, amma dai a ɗan iya gwargwadon abin da na ɗan nakalta daga wajen malamai da ɗan sharhohan a shi a shifa, ban ga sunan wane ne wanda ya nemi a rubuta a shifa ɗin ba. Na ce ban gani ba, ban ce babu ba, ni ne ban gani ba, ban san shi ba. Amma abin da yasa nake bi ta kan wannan kalmar almuhim, kaga dai yanzu kila masu karanta ashifa bayan ni, kila a mutum 100 da suke karanta ashifa, wala Allah 90 ko 90 da wani abu duk ba su san sunan wannan mutumin da shi ne asalin dalilin rubuta ashifa ba. Amma ta dalilin shi wannan alkhairin ya samu, shi ya zauna ya yi tunani, ya nema daga babban malamin da ya san zai iya cewa ya rubuta. Wannan mutumin, abin da nake so mu isa zuwa gare shi da darasin rayuwa shine ka zama silar alkhairi ko da wannan alkhairin bai bayyana a hannunka. Yana daga abubuwan da yake damun mutane da yawa, sun yarda su yi alkhairi in su za a gani a yaba akan alkhairi. A irin wannan ne yanzu da wani zai kawo wani mashru'i wanda zai amfani garin nan, ya kawo proposal, sai jama'an garin ko kuma wanda ya kai proposal din sai ya amshe, sai ce kai abu yayi kyau, abu yayi kyau, amma ka bari mu za mu yi. To ba kowa ba sai samu nutsuwan ba zai dawo yayi wa wannan abin zagon ƙasa ba, duk da ya tabbata alkhairi ne. Dan me? Saboda ai idan ba a bayyana shi yayi ba, ya bari wane ya implementing, mutane za su yi ta kallon wanan nan da ƙoƙari suna mai godiya, shi ko yana ga alhali ni ya kamata a godiya, don haka in ba za a gode ba kar a yi. Wannan yana daga cikin illolin da yake damun al'umma.